Yanzun nan na samu kiran wani, wata baiwar Allah, tana buƙatan laƙani na farin jini. Ma'ana jama'a kenan akan business take so. Tana kasuwa kuma akwai ƙarancin jama'a. Sannan kuma akwai yara 'yan mata da Allah ya sa take da su, kuma su ma tana buƙatan ta aurar da su. Ta ci gaba da kasuwancin ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali, take buƙatan mu ba ta addu'a ko wani laƙani na farin jini. To na mata sirrin, na ba ta sirrin ko in ce na mata bayanin yadda ake haɗa sirrin, ma'ana gundarin shi, sai ta yi amfani da shi ta ji daɗi. Ina cikin bidiyo ɗazun nan sai ta kira ni take faɗa mun irin nasarar da ta samu. To kaga ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Muna yi kuma muna bayarwa kuma ana yi. Mu ɗin muna amfana da shi, sai kuma mu ɗauka mu yi ma al'umma bayanin shi kuma su ɗauka da ƙarfin gwiwa da kuma tabbacin Allah ke ba sirrin ba. Su yi kuma Allah ya yi musu. Dalilin salatin da Allah da mala'iku suke wa Manzon Allah, sai Allah ya yi musu. To wannan bananza ce. Eh, wannan bananza ce. Albarkacin Nabi Rahmati. Kamar yadda kuka sani. Wannan. Wannan shine minti da goron aure. In ka je gun ɗaurin aure ka samu wannan. In ba na gun ɗaurin aure ba yi, ba a siya. Eh, wannan irin wanda ake bayarwa minti da goro da wata kware da waye, irin wanda ake ɗaura wannan, in aka ɗaura aka ba ka ko a wajen wani aka yi, za ka iya karɓa ko ka siya ko kuma ka wannan. Amma dai na ɗaurin aure wanda aka je aka yi ko ana wawa jama'a suka ƙaru sosai, irin wannan ake so. Ga shi nan muma mun samu. Eh, eh, don har siya fa nake yi wannan. Zan saya, za a kawo mana siya da sauransu da waye da waye. Eh, waƴansu ma kyaututtuka za ta kawo mun. To wannan mun ci abinci da shi, mun taimaki al'umma da shi kuma mun musu bayanin gundarin sirrin, su ma sun amfana da shi babu iyaka. Kuma ga shi ku amfani da shi saboda kalmar La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Eh, dalilin salatin da Allah da mala'iku suke yi, kuma ga sirrin mun ba ku saboda Allah da Manzon Allah. Eh, shi wannan in ka samu mai iya goro da minti yayi, in ma me kuma mene, in dai wannan abun ne na wajen biki waɗanda aka raba, to da Allah ka je ka dake su. Haɗa su gaba ɗaya ka dake shi ya daku ya zamo gari. Eh, wannan ko da wasa ka gwada ka gani. Wallahi kafin ka kwanta ka dafa ruwan zafi, sai ka barbaɗa a kan ruwan zafin ka dinga kurɓa da zafi zafin shi. Za ka gani gumi, ka haɗa gumi ka kwanta ka sha bacci. Da safe in ka tashi ka yi wanka, ka sake tafasa ruwan zafi, ka ƙara barbaɗa a kan ruwan zafin ka ƙara sha, za ka ƙara gumi. Daga kan kwana uku na fara faɗa ma al'amuranka da yanayin ma'amalanka da jama'a. Billahi azimu sai ya canja. Kuma sai ka gode ma Allah, ka gode mun, ka gode wa Manzon Allah. Albarkacin salatin da kake wa Manzon Allah, Allah zai tada sirrin. Sirrin zai tashi, za ka ga boosting ɗin jama'a a rayuwanka. Wala Allah mace, wala Allah namiji, kan kasuwa ko business ko kuma a yi domin a nemi mijin aure ko kuma a nemi alkhairi a rayuwa. Ita farin jini takan iya zuwa ta kowace siffa ko ƙofa ko hanya ko dalili ko sila. Eh, wannan arha ce, kana gidanka kana kwance kana zaune za ka iya ko ka sa ama ko ka sa matanka ta ma ko ki yi ma kanki ko ki ma 'ya'yanki ko ki akan business ɗinki. Wannan sahihu kuma mujarrabun. Dalilin salatin da Allah da mala'iku suke wa Manzon Allah, Allah zai tada sirrin, sirrin ta yi aiki. Ina muku addu'a da fatan alkhairi. A yi sharing 'yan uwa. Sharing ɗin yana da amfani saboda dalilin sharing ɗin da wani yayi kai ma ka gani, to ka yi sharing kai ma domin al'umma ta ƙaru. Al'umma Sayyidina Rasulullahi. Muna muku fatan alkhairi.